Wane wane kaza mai lambar waya kaza ƙasurgumin ɓarawo ne kuma mai tsafi ne. Kada ku yi mu'amala da shi idan kun gan shi. Waɗannan kaɗan kenan daga abubuwan da kafafen da suke ba da bashi ta yanar gizo ke amfani da su wajen ɓatanci ga waɗanda suka karɓi bashi a kafarsu, sannan suka gaza biya a daidai lokacin da aka ƙiyasce musu su biya. Menene wai ke sanya al'umma karɓar bashi daga irin waɗannan kafafe? Wani da muka zanta da shi wanda bai yarda a bayyana sunan shi ba ya bayyana mana cewa tsadar rayuwa da matsi shine ya ingiza shi karɓar bashi daga irin wannan kafar, wanda daga baya ya yi da na sanin karɓa saboda yadda suka dinga tura wa mutanen da yake da lambobin wayarsu sakonnin ɓata masa suna saboda rashin biya a kan kari. Duk mutane suka guje shi, daga baya ma har barin gari ya yi saboda kunya. Mun zanta da wani mai sharhi, Taiwo Alabi, akan ko akwai yadda matasa za su kauce ma karɓar basuka daga irin waɗannan kafafen, inda ya ce sam ba abu ne mai yiwuwa ba matasa su daina amsar bashin kuɗaɗe daga waɗannan loan sharks ɗin, saboda yadda suke da naci wajen janyo ra'ayin matasa su amince da karɓar basukan. Sai dai ya ce hanya mafi dacewa kawai ita ce gwamnati ta shigo cikin lamarin, saboda ainihin abin da ya sa aka kafa irin waɗannan kafafen shine don a damfari talakawan Najeriya. Ya kuma ce abin da ya kamata shine mutane su je bankunan da doka ta amince da su su ci bashi idan suna da buƙatar kuɗi. Shin kun taɓa karɓar bashi ta loan app? Yaya aka ƙare?
DW Hausa, Hausa, Hausa.